Ku aljanu, 'ya'yan Adam, ku kalli bakin hakurin da aka yi haka, sai ga harafi ya fito guda huɗu, sai aka ga mimun, ha'un, mimun, dalun, Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tana fitowa ta nan, sai aka ga ta koma la ilaha illallah Muhammadu, sai wannan dalin sai ta rinka haka, tana haka. Allah ya dungure ta da kumbai ku, sai ta ce Rasulullahi. Sai Allah ya ce to za mu ƙirƙiro shika-shikan musulunci guda biyar. Na farko shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sai wannan ta karɓu, sallah za ta samu matsayi. In wancan sunan da Allah ya ce nasa ne guda ɗaya, in bai karɓa, to ba sallah, ba azumi. Shi sa ‘yan uwa, ni ma ba tsawaita zan ba, amma a nan wajen abin da nake so mutane su fahimta, kaga kalli me mafi girma ne, ba sallah ba?
Sallah ce.
To duk malamin da yake haɗin, na ce da Allah ina fatawa a ban inda Allah ya ce ai sallah raka'a biyu a Qur'ani, babu. Inda Allah ya ce ai sallah raka'a huɗu a Qur'ani, babu. Inda Allah ya ce ai sallah raka'a huɗu ta la'asar a Qur'ani, babu. Magariba raka'a uku, babu. Isha huɗu, babu. Ina sallah take? Tana cikin gabar Annabi Muhammadu. Shi sa ita kanta sallah in ba Annabi ma ba ta ba. Azumi ko na Ramadan, tun daga alif lam mim zuwa sadakan Allahu azuma, inda Allah ce kai azumi 30 ko ba ɗaya, babu a Qur'ani. Wa ya tsara shi? Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
To wannan annabi ba za a tafi da shi ba?
Dole.
Ba za a riƙe shi ba?
Sai da shi.
Wannan taron don wa aka yi?
Dan shi.
To Qur'ani ma ya da wannan taron, sai ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un.
Gaske.
To da Allah ya ce qul, ka ce bi fadlillahi, da falala Allah. Aka ce wa falala Allah? Sai dai Ali ce Rasulullahi ne. Aka ce me yasa ka faɗa? Ce a in kai wa Allah sallah, Allah ba zai ma sallah ba. In kai azumi, Allah ba zai ma azumi ba. In kai zakka, Allah ba zai ma zakka ba. In kai haji, Allah ba zai ma haji ba. Amma in kai salatin Annabi Muhammad, ka bi Allah aiki, shi ma sai yayi.
Sai ya yi.
Yaya? To ka ji matsayin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Na'am.
To ka ga masu irin wannan matsayi, masu irin wannan girma, martaba da daraja, to an gama daga kan Annabi, ba za a ƙara yi ba. To kaji aka ce wa bi rahmati, da rahama Allah. Aka ce wa rahama Allah? Aka ce Rasulullahi ne. Me hujja? Qur'ani ya ce ma arsalnaka illa rahmatan Lil alamin.
lil alamin.
To tsaya ka ji alamina, mutanen duniya gaba ɗaya sunan mu alamina, mala'ikun duniya gaba ɗaya sunansa alamina, aljanun duniya gaba ɗaya sunansa alamina, annaban Allah gaba ɗaya sunansa alamina, manzannin ma gaba ɗaya sunansa alamina. Koma daskararrun abubuwa, ɗauki duwatsu, sunansu alamina. Ɗauko mun bishiyoyi, sunansu alamina. Ɗauko dabbobin gida da na daji, da tsuntsaye na gida da na daji, ƙwarika na gida da na daji, gaba ɗaya tattara mu, duk sunan mu alamina gabaki ɗaya. Ɗauki teku da abin da ke cikinta gaba ɗaya, sunan mu alamina. Ɗauki wannan duniyar ƙasa ta ɗaya zuwa ta bakwai, wa ma tahta sara da Ƙur'ani ya faɗa, duk gaba ɗaya sunan mu alamin. Kai kwana a nan, je ka sama ta ɗaya, me a cikinta ne? Alkausara, Jundullahi, rafu-rafu, Baitul Izzi da makamantansu, sunansa alamina. Ɗauko mun sama ta biyu da abin da ke ciki, sunanta alamina. Ɗauko sama ta uku da abin da ke ciki, sunansa alamina. Ɗauko sama ta huɗu, sunanta alamina. Ɗauko sama ta biyar, sunanta alamina. Ɗauko sama ta shida, sunanta alamina. Ɗauko sama ta bakwai, haɗa, sunansa alamina. Kwana, ɗauko Baitul Ma'mur da mala'ikun da suke ɗawafi, sunansa alamina. Ɗauko mustawan, sunansa alamina. Ɗauko Sidratul Muntaha da Jannatul Ma'awa, sunansa alamina. Haɗa su ɗaya. Ɗauko mun rana, wata, taurari. Ɗauko ruwa, tsawa, ƙanƙara, ɗuma ɗuma, ɗora su a nan, sunansa an. Ɗauko mun lauhu da ƙalamu, ɗora su, sunansa alam. Ɗauko hijabai, sunansa alamina. Ɗauko fadoji, sunansa alamina. Ɗauko alkursiyin Allah, sunanta alamina. Ɗauko mun al'arshi, sunanta alamina. Waye bai ci arzikin Annabi Muhammadu ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba akwai shi. Shi sa Allah da ya sai mi ɗungurungum ice ma arsalnaka illa rahmatan. Duk abin da ka gani a sama ko a ƙasa sunansa alamina. Abin da ba alam ɗaya ne tak, shine Allah.
Sai Allah ce to kowa yana cin arzikinka, mai bin Allah ya ci arzikin annabi, mara bin Allah ya ci arzikin manzon Allah, haka annabi yake. Shi sa to ƴan uwa, wajibi ne musulmi ya tsaya, dan wallahi kamar yadda na faɗa maka, ko Qur'ani ne ya sauka sai annabi ya sa hannu. In ibada za ka yi sallar nan gaba ɗaya, ai akwai abubuwan da za ka yi a cikinta, Qur'ani in ya ce kaza sai ya tsaya. Yanzu misali, ba ma alwala?
Ana yi.
To farlan alwala huɗu ne a Qur'ani. Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. In kace da malam alarama fitar da na biyar babu.